أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. وياك، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Asabar 11 ga watan Safar shekara ta 1443, da kuma shine ya zo daidai da 18 ga watan tara miladiya ta 2021. Karatunmu na littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, za mu tashi babi na 31, babu ma ja'a fi sifati sharabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da zai karantar da mu siffar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son sha, abin da manzo yake sha. Kowane mutum akwai abin da yake so a babin abinci da babin abin sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar mu a babin bashariya, babin shi na ɗan adam. Amma sai dai Allah ya fifita shi akan dukkan halittun duniya, ba ma al'ummarsa ba. Da haka yana da bambanci na annabta akan sauran mutane. Inna ma'ana basharun mithlukum yuha ilayya. Ni mutum ne kamar ku, sai dai bambanci shine ana mun wahayi, ku ba a muku wahayi. Da haka shi a babin so na abinci akwai abin da manzo yake so ya ci, haka a babin abin sha akwai abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake so ya ga ya sha. To malai suna so ya karantar da mu abin da manzo Allah yake son sha. Allah ya sa mun gane. Hadisi na fari, haddathana Ibn Abi Umar qala haddathana Sufyan an Ma'mar an Zuhri an Urwa an Aisha. Urwa ibn Zubair da ga Nana Aisha radiyallahu anha, saboda dan Asma'u ne. Yake cewa qalat, ya ce Nana Aisha innata ta faɗa min cewa kana habba sharabi ila Rasulillah, mafi soyuwan abin sha da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so shine alhulwul barid. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son abu mai zaki kuma ya zama mai sanyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son wannan abu ya zama mai zaki sannan ya zama mai sanyi. Malamai suka ce akwai dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son abu mai sanyi kuma mai zaki. Abu na farko a babin zaƙi suka ce saboda yana taimakawa wajen sama mutum ƙarfin jiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam kai da muka sani akwai nauyin da'awa a kansa, akwai wahalhalun da'awa a kansa. Da haka a koda yaushe ibada yake yi, kira zuwa ga addinin Allah, ɗawainiyar al'umma. To wannan yakan sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar abin da zai zama zai dinga ƙara masa ƙarfi a koda yaushe. Shi yasa manzo Allah yake son abu mai zaƙi-zaƙi. Sannan suka ce idan muka kalli jau, muka kalli yanayin inda manzon Allah ya rayu, daga garin Makka har garin Madina gaba ɗayan shi sahara ne. Sahara ne wajen. Duk inda kuma aka ce abu waje da sahara zaka samu yana da zafi sosai. Suna samun tsananin rana, sannan suna samun ƙarancin ruwa. Da haka zafin garin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son abu mai sanyi saboda zafin da yake ji, saboda yanayin inda yake rayuwa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam galibi wani lokaci idan zai sha abu, suka ce yakan haɗa a babin alhulu abu mai zaƙi kuma mai sanyi. A babin zaƙin idan manzo Allah zai sha abu, galibi yakan zuba zuma a cikin ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zuba zuma a cikin ruwa ya sanyi, to sai ya sha. Mutanen da suna da wata hanya da suke sanyaya abu. Hanyar da suke shine shanyawa. Idan aka samu abu faffaɗa haka mai faɗi, sai a zuba abin da ake so ya sanya a ciki, sai a bar shi a inda iska take kaɗawa.
Idan iska tana kaɗawa, sai ka samu wannan ruwan yakan yi sanyi, zafin da yake jikin shi zai tafi, sannan kuma zai yi sanyi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son zuma, ya ga ya sa ta a cikin ruwa, kaga yanzu ya zama mai zaƙi, in ya huce zai yi sanyi, manzo sallallahu alaihi wasallam yana sha. Kuma suka ce abu mai sanyi yana taimakawa wajen saukar da hararatul badin, yana taimakawa wajen saukar da zafin jiki. Lokacin da mutum jikin shi ya ɗau zafi, to ya sha ruwa mai sanyi ko abu mai sanyi yana taimakawa wajen saukar da ruwan jiki. Duk da malamai a baya-bayan nan da kuma masana suna cewa ba a so mutum ya fi amfani kuma da ruwa mai sanyi sosai sosai, saboda yana da illa a jikin ɗan adam. Ruwa mai sanyi ya zama shine zaka dinga sha akai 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 akai, musamman idan sanyin shi yayi yawa, yana da illa. To amma malamai suka ce shi wanda sallallahu alaihi wasallam yake sha, in ka duba inda annabin ya rayu da lokacin da ya rayu da inda ya rayu, ba zai ma samu sanyin da yake da irin wannan ma illar ba ai. Ya sanyin da zaka samu har zaka sha ka ji sanyin sa a haƙorinka, a su bakinka, ina suke da wannan alatsin? Ai babu ma, sai dai kawai su kira sanyin da dai iska take fifita musu ruwa a can. Akwai wani abu da suka ce manzala yana haɗawa, shine zuma a cikin ruwa. Annabi yana haɗa zuma a cikin ruwa. Idan mutum ya samu zuma a cikin ruwa yana sha, suka ce yana aiki manya-manya guda biyu. Abu na fari shine duk mutumin da yake da matsalar majina ta taru masa a makogwaro ko a ƙirji, abu kaɗan kaga yana kaki, yana zubarwa, yawun shi yana yin yauƙi sosai, to idan ya samu zuma ya sa ta a cikin ruwa yana sha, da ikon Allah tana taimakawa wajen warkar da wannan matsalar. Sannan kuma sukan ce ne taimakawa wajen wanke hanji. Idan mutum yana shan zuma a cikin ruwa, yana taimakawa wajen wanke masa hanjinsa cikin ikon Allah. Hadisi na gaba. حدثنا أحمد بن منيع حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا علي بن زيد عن عمر هو ابن أبي حرملة عن ابن عباس قال، Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa dakaltu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ana wa Khalid ibn Walid ala Maimuna. Abdullahi dan Abbas yake cewa mun shiga wajen Maimuna bint al-Haris da ni da Khalid ibn Walid. Maimuna inna ce ga Abdullahi dan inna ce ga Khalid ibn Walid, kuma inna ce ga shi Abdullahi dan Abbas, kuma inna ce ga Yazid ibn al-Asam. An gane? Duka wannan mutane guda uku, innar Abdullahi dan Abbas ce, innar Khalid ibn Walid ce. Da haka sai zama lokacin da manzo Allah yake gidanta, annabi da zai shigo gidanta, ita kuma Maimuna din innarsu ce, ƴar uwar mahaifiyarsu ce. An gane sannan kaga ita Maimuna kenan muharrama ce gare su. Dan manzo Allah ya shigo wajen matarsa, su kuma su shigo wajen kanwar mahaifiyarsu ko yar mahaifiyarsu, ba zai zama wani abu na tashin hankali ba, tunda ai tsakanin su babu aure. Da haka manzo Allah da ya shigo wajen Maimuna, sai Abdullahi dan Abbas ya biyo shi, sai Khalid ibn Walid shi ma ya biyo shi. Faja'atna bi ina'in min labanin, sai ta zo mana da wani akwashi, kwano ko tasa kace, a cikinsa akwai nono. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son nono matuƙa da gaske, yana son nono ƙwarai da gaske. Shi yasa malamai suka ce da wannan hadisin ana so mace idan tana so da cika matar aure ta gari ta ƙwarai, sai ta fahimci abubuwa guda biyu aurenta zai yi inganci. Abu na fari shine ta karanci me mijinta baya so. Kuma malamai suka ce ba wai zama za ka ce to zauna an karanta miki ba, bana son kaza, bana son kaza, bana son kaza. Ita matar yau da gobe za ta fahimci haka. An gane? Sannan kuma ta fahimci me yake so da me baya so. Wanda yake so sai ta dinga kulawa wajen yi, wanda baya so ta kiyaye wajen bari. Shi ma haka, walahunna mithlu allazi alaihinna, shi ma sai ya kula me bata so sai ya karya mata, me take so sai ya na mata. Wannan shine aure zai yi ƙwari, aure zai yi inganci. Amma daga lokacin da mace bata san me mijinta baya so ba, malamai suka ce kai har babun abinci ma, har babun abinci. Akwai malami ya rubuta littafi sukutum akan a yadda mace za ta fahimci mijinta, yadda miji zai fahimci matarsa, da yadda zaka zauna lafiya da matarka, da zaki zauna lafiya da mijinki. Yayi ɓangare na farko akan maza, yayi ɓangare na biyun akan mata. Ya rubuta abubuwa ya kamata ka fahimci kaza, in kana so ka gane abu kaza to ga yadda zaka bi, idan kana so ka gane tana son abu kaza ko ba ta so ga yadda zaka yi. Har ya ce akwai kaloli da Allah ya sa maza da yawa suna son shi. Wannan halitta ce a jikin maza, maza da yawa suna son kala kaza, sannan mata da yawa suna son kala kaza. Duka sai da yi wannan bayanan A babin abinci akwai abin da mace ta fi so, akwai abin da mata ba sa so, hakan nan maza, duk sai dai wannan rubuce-rubucen. To ita Maimuna ta riga ta sani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar yana son nono sosai. Da haka da manzo Allah ya zo sai ta kawo masa nono. A Gadatu Muhammad Sa'id mai littafin Sirrin Nisa, Gadatu wata 'yar ƙasar Masar ce, ta rubuta littafi Sirrin Mata, ya kusan shafi 300, sirrin mata ne zalla a ciki. Take cewa to ko so kuke rubuta sirrin maza ne, sirrin mata, sirrin nisa. Take cewa duk matar kirki ya kamata dinga fahimtar yanayin weather da ake ciki wajen ba wa mijinta ruwan sha. Idan ana sanyi, idan mijinta ya dawo daga sallar asubahi ko ya tashi da safe, ya to kamata ta ajiye masa shayi. In ana sanyi ta ajiye masa, kai ma mai kafa buƙata a lokacin yawwa. Amma idan ana zafi, ya ce to ta taimaka ta samu ruwan sanyi. Kuma take cewa kowace mace za ta samar da abin da take buƙatar sawa gwargwadon wadatar talaucinta. Tace idan baki da firiji, to ki tabbatar da cewa ruwa yana kwana a randarki. Kaga idan ruwa ya kwana a randa dai duk zafin da aka yi zai dan yi sanyi ai. Yace sai ta ɗebo ta kawo mijinta, har ta ba da hanyoyin da ya kamata mace za ta bi da safe, wanda da yake ku ba mata ba ne shi yasa ba sai na faɗa ba. Ko dai a ɗan faɗa kaɗan. Ana cewa a bari na san a baki ne. Ya guna biya fuwahihim ma laysa fi qulubihim. Yanzu a baki na ce a bari din, amma ina ma ya faɗa mana, to idan faɗa mana ko kaɗan ma mana. Eh. Fa shariba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ana ala yaminihi. Dan Abbas ya ce sai manzo Allah ya sha wannan nonon. Ni dan Abdullahi dan Abbas ya ce ni ne a gefen daman Annabi, wa Khalid ala shimalihi, Khalid bin Walid kuma yana hagun Annabi. Fa qala li ash-sharbatu laka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Abdullahi dan Abbas, tunda na gama sha, to idan Annabi ya gama sha yana ba mutumin dama ne. Yace Abdullahi dan Abbas, wannan shan naka ne. Abdullahi dan Abbas kuma shine ƙarami, Khalid ya fi shi girma. A mai littafin Jami' Shuruh Shama'il ya ce wai me hikimar da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son idan ya sha abu ya miƙa mutumin dama ne, wai me hikimar? An gane? Yace me hikimar ne? Yace a bisa fahimtar sa shi, ya ce abin da yake gani wallahu a'lam, akwai mala'iku guda biyu da suke gefen mu, dama da hagu. Ma yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun, ba za ka taɓa yin magana ba face akwai raqibun atid a nan, mai dako mai tsinkaya a nan. Sannan a gefen hagu ma akwai raqibun atidun, ba mala'iku daban-daban ne ba, mala'ika ɗaya ne yana dako yana tsinkaya. Ɗaya yana nan raqibun atidun ne, ɗaya ma yana nan shi ma raqibun atidun ne. Insha Allah bai ce raqibun atid ba, raqibun atidun aikin sa ne duka. Ɗaya yana nan, ɗaya yana nan. Yace to amma hadisai sun tabbatar mana cewa na gefen dama shine shugaba akan na gefen hagu. Shi yasa idan kai aikin lada, na dama ne yake rubutawa, kana yi kawai zai rubuta, kai niyya zai rubuta, ka aikata zai rubuta, ka kawai zai rubuta aikin lada. Idan aikin zunubi kai, na hagu aikin sa ne rubuta, amma bai da damar rubuta sai ya tambayi na gefen dama. Sai ya ce rubuta, sai ya ce a'a, ka dan masa uzuri, daga nan zuwa rabin yini mai yiwa zai tuba. Haka hadisai suka nuna. Rubuta, sai ce tsaya dai zuwa kafin rana ta faɗi, mai yiwa zai tuba. Idan baka tuba sai ce to rubuta masa ƙwaya ɗaya. In ya rubuta ƙwaya ɗaya can kuma sai ka tuna, kai ashe faɗa zina yi kaza, Allah na tuba ka yafe mu, sai ya ce to goge. Na daman sai ya ce masa goge, sai ya goge, shi kuma sai ya sa lada a wajen, kuma sai ninka so 7, kuma sai ninka so 10. To shi sai yake cewa daman da manzo Allah ke yawan bayarwa, yana bayarwa ne ta gefen wanda yake shugabantar na hannun hagu. Allah ya samu na ganewa. Kaga idan aka bayar ta dama, an bayar ta gefen mala'ikan da yake shugaba akan mala'ikan hagu. An gane? To shi yake cewa Khalid, Abdullahi dan Abbas yana gefen dama kuma shine ƙarami. Sai manzo Allah ya ce wannan shan naka ne. Ka duba adalci irin na Annabi. Fa in shita a tarta biha Khalidan, amma idan ka yadda sai in fifita Khalid akan ka, tunda ya fika girma ya fika shekaru, sai in baka. Amma da Khalid da Abdullahi dan Abbas matsayin wa da ƙani ne, tunda ita Maimuna duka su baba su ce. Kaga kenan iyayen su mata su ne ƴan uwan ita Maimuna.
Kenan sai ka ce da Maimuna da mamar ɗan Abbas da mamar Khalid wa da ƙanwa, wa da ƙanwa ne. Kenan Khalid yayan Abdullahi dan Abbas ne ai. Yace amma ka fi shekaru, yanzu kai ƙarami Abdullahi dan Abbas, in ka yadda sai in fifita Khalid akan ka, sai in baka. Fa qultu, Abdullahi dan Abbas sai ya ce to wannan alfarma ce, idan an kaga dama ka yi, in kaga dama kar ka yi. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka alfarma, idan baka yi baka saba Allah ba. Shi yasa Allah ya ce man yashfa'a shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Duk wanda yayi wata alfarma kyakkyawa, Allah ya ce za mu baka kaso na lada akanta. Duk wanda yayi alfarma ta sabon Allah, to Allah ya ce za mu baka kuma sakamakon ta na zunubi nan ma akanta. Manzala lokacin da Barira da mijinta Mughis suka samu tsinkewar auren su da ita yanta shi ba yanta aka yanta shi ba, manzala ya kira ta ya ce ina roƙon alfarma ki ya aure kuma gidan Mughis. Ta ce ya manzo Allah, umarni kake ban ko alfarma kake nema? Annabi ce a'a, innama ana shafi'un, alfarma kawai nake nema. Ta ce ya manzo Allah, ba zan koma ba. Shikenan ai. Ta ce a'a ya manzo Allah, in dai alfarma ce to ai mun haƙuri, gaskiya ba zan bana son koma gidan shi. Manzo Allah ya ce shikenan, alfarma ce ai, in ka yi ka samu lada, idan baka yi ba shikenan ka rasa wannan ladan. To yanzu wannan alfarma ce ake so Abdullahi dan Abbas yawa Khalid. Sai yake cewa ma kuntu li uthira ala su'urika ahadan. Dan Abbas ya ce ya manzon Allah, da ka gani nan ni ba wani mutum da zan fifita shi akan abin da ka sha ka rage, in haƙura in bar mishi abin da ka sha ka rage amon jin ba. Ba zai yi wannan ɗin. A wannan ba zai yi ba. In dai maganan akwai wani sahabin annabi da za a tafi yaƙi, sai baban ya ce to yaro, kai ka zauna a gida, ni zan tafi yaƙi. Da annabi fa sai ya ce baba, a maganar shiga aljanna akwai yaro akwai babba ne? Sai ya ce babu. Ya ce ka bar ni kawai in tafi, ai shahada ƙwaya ɗaya ce ai, ban ni kawai in tafi. Da haka shi sa nan Abdullahi dan Abbas ya ce ya manzon Allah, akan abin da ka sha ka rage ba zan fifita wani in masa alfarma in bashi ba, ya manzon Allah kawai a bani. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce man at'amahu Allahu da'aman, dukkan mutumin da Allah ya ciyar da shi abinci, falyaqul, to ya ce Allahumma barik lana fihi, ya Allah kai mana tarin alkhairi akan wannan abincin, Allah ka mana tarin alkhairi a cikin wannan abincin, wa at'imna khairan minhu, Allah kuma ka ciyar da mu wani abincin da ya ma fi shi alkhairi. Idan yanzu ka ci masara ne miyar kubewa, idan ka wannan addu'a zuwa anjima sai ga Allah ya kawo shinkafa, kaga an dan ci gaba kaɗan ko anjima ka dan ci shinkafa ka sake addu'a sai ga Allah ya sa an dan motsa gaba kuma kaɗan. Haka za ga ana ta yin gaba gaba, sai ga Allah yana ƙara kawo wadata, yana ƙara kawo buɗi. Wa man saqahu Allahu azza wa jalla labanan, mazala sai ce dukkan wanda Allah madaukin sarki ya shayar da shi madara nono, falyaqul, to ya ce Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu, Allah ka sa ka yi mana tarin alkhairi, ka mana tarin albarka cikin wannan nonon, wa zidna minhu, kuma Allah ka ƙaro mana wannan nonon, Allah ka ƙaro mana wannan nonon. Thumma qala Rasulullah, dan Abbas yake cewa sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa shay'un yujzi'u makana ta'ami wash-sharabi ghayru al-labani, babu wani abu da yake maye gurbin abinci ya maye gurbin ruwa sai nono. Nono ne kadai wanda idan ka sha shi zai maka aikin abinci, zai maka aikin ruwa. Annabi ce nono ne kadai yake da wannan aikin. Idan ka samu nono yanzu ka sha, to zai ma aikin kaman ka ci abinci, kuma zai ma aikin kaman ka sha ruwa. Cikin shi akwai ruwa, cikin sa akwai abubuwan da ake buƙata. Allah ya sa mun gane. Wannan shine hadisin ƙarshe da ke cikin wannan babin. Akwai wasu hadisai daban wadda suke tabbatar da irin abin da irin so da manzo, irin ƙauna da manzo Allah yake wa nono. Malamai da suka yi bincike suka ce akwai abubuwa da yawa a cikin madara. Kaso 80 da wani abu ɗinsa ruwa ne. An gane? Yana ɗauke da sinadarin madara, yana ɗauke da sinadarin calcium. Shi yasa a tsibbin nabawi, alternative medicines, malamai suka masana suka ce idan mace tana fama da ciwon calcium, irin hannun da mai makalkalewa ɗin nan, mace hanci ta makalkalewa, tana zaune kawai ya makale, a ja da ƙyar a gyara, wani lokaci har fa yana musu ciwo. Idan mace ta samu madarar shanu Tana sha da safe kamun ta ci komai, a yi sterilizing. Tana sha da safe kamun ta ci abinci, da yamma ta sha ta kwanta. Da ikon Allah yana ɗaga calcium ɗin sosai da gaske. Ina tana ta faɗa ma a nan ai. Da madarar shanu da katta kafara miyar subhana. Kuka baba. Ita ce kuka. Eh fa, eh eh eh. Switch of calcium. Kuka. Eh fa, da kuma kashi. Eh, yana taimaka sosai wajen magance matsalar calcium na mata sosai fa. Eh, amma matan sun fi so idan yanzu mace ta zo ta gaya min, sai na ce a to ki je a nemi ga kuka nan, ga kashi nan, ga nun da ce a malam, in mijina ya kira ka ko ya zo, kawai ka ce masa ba wani magani sai nono. Eh malam, kawai malam da Allah sauran kar ka faɗa, wallahi sai ji auno mun kwano. Eh fa, Allah ya sa muna dacewa. Akwai hadisin da yake cikin Sahih Bukhari, hadisi na 211, yana cikin Muslim ma hadisi na 358, Tirmizi, Abi Dawud duk sun rawaito shi. A yana cikin Abu Muzan Musa Abu Razzaq ya rubuta shi al-Musannaf, hadisi na 683. Abdullahi dan Abbas yake cewa anna Rasulullahi shariba labanan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha nono. Summa da abi ma'in. Manzala da ya gama shan nonon sai ya ce aka masa ruwa. Da aka masa ruwa, fatamadmada. Annabi sai ya zuba, sai ya kurkura bakinsa. Thumma qala, sai ya ce inna lahu dasaman. Annabi ya ce dalilin da yasa na kurkura bakina shine saboda yana da maiko. Yana da maiko, zaka ji yana kama baki. To amma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci kafadar akuya. Annabi yana zaune bayan sallan azhar, sai aka kawo mishi kafadar akuya da wuka. Annabi ya dinga yankan wannan kafadar, gashashiya ce, ya ci ya ci. Da aka kira sallah kawai manzo Allah ya tafi masallaci fara sallah, bai kurkura baki ba. Amma da ya sha nono sai ya kurkura baki, ya ce dalilin da yasa na kurkura baki dan na sha nono. Kun ga ɗazu na ci akuya ban kurkura baki ba, shi yana da maiƙon da yake kama baki ne. Da haka wannan malamai suka ce in dai har ka ci abin da yake kama baki, to in za ka yi sallah mustahabbi ne ka kurkura bakinka. In dai ba zai dame ka a sallah, bai da hankalinka ba. Idan kuma abin da bayi da maiƙo, bayi da kama baki, in ka ci shi kawai shikenan ka je kai sallah, babu komai. Allah ya sa mun gane. Akwai ruwayar Anas tana Tirmizi, hadisi na 371, bin Abi Dawud ma hadisi na 258. Haka na Sunan Darimi hadisi na 1099. Anas yake cewa kanatil yahudu idza hadatil mar'atu minhum. Yahudawa idan mace ta samu jinin al'ada ya zo mata a cikin Yahudawa, lam yu'akiluha, to ba sa cin abinci da mace. Shi yasa a cikin littafin doktor abin nan da yake cewa Alhayat qabla al-Islam, Alhayat qabla al-Islam, ya ce idan macen ba Yahude za ta yi jinin al'ada, daga ta fara ce mishi maranta yana ciwo, inanta yana ciwo, kawai sai ya zauna a waje ya ce yarinya ta zo ta gaya min in ya zo. Daga yarinya ta ce mishi baba, mama ta ce in gaya maka ya zo, ai shi ya san labarin. To sai ya dan haɗa tsimmo karansa, sai ya bar mata gidan. Ba zai dawo ba sai an aika masa cewa jinin ya ɗauke, kuma sai ya ɗauko tsimmo karan kuma sai ya dawo. Haka yake yi. To shine abin da Anas yake ba da labari cewa Yahudawa a zamanin Annabi idan mace tana al'ada a cikin su, lam yu'akiluha, ba sa cin tuwo tare da ita, wala yusharibuha, kuma sannan ba sa shan abin da ta sha. Idan mace mai al'ada ta ɗauki wannan kofin ta sha ruwa ta ajiye, to mijin ba zai sha ruwa a ciki ba. Wala yujami'uha fil buyuti, sannan ba sa zama, ba sa ma tare da ita a gida, ba sa zama da ita ma a cikin gidan kwata kwata. Za ka yi bulaguro ka bar mata gidan ne, haka suke yi. Sai mutum ya hijira ya bar mata gidan, sai jini ya ɗauke kuma sai ya ɗauko tumbinsa kuma sai ya dawo. Fasalin nabiyya, da haka Yahudawa sai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a take sai Allah ya saukar da wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayan ka game da matsayin jinin al'ada, qul huwa azan, ce ne musu wannan jinin al'adan kazanta ne. Fa tazilun nisaa fil mahid, ku kaurace mata a lokacin da suke jinin al'ada. Sai Allah ya ce wala taqrabuhunna, kada ku kusance su ku tara da su hatta yadhurna, sai sun yi tsarki. Fa amarahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yu'akiluhunna, Annabi sai ya ce ya ku sahabbaina, ku dinga cin abinci tare da matanku da ke al'ada. Mace na al'ada sai ku zauna ya ku ci tuwo tire ɗaya tare, ai bakin ta bai babu jinin a bakin aiko, sai ku ci tuwo tare. Wa sharibuhunna, Annabi sannan ku dinga shan ruwa tare da su. Wa jami'unna fil buyuti, Annabi ce ku dinga tarayya da su, kuna zama da su a cikin gida babu komai. Shi yasa mai mu wata ran Annabi sai yana kwance da matarsa, kawai sai manzo Allah suna cikin mayafi ɗaya, sai ga ta silale, ta silale, ta fita, ta koma ƙasa.
Annabi sai ya ce mata, anafisti, kin yi jinin al'ada ne ya zo miki? Tace eh. Annabi ya ce ki ɗauki zanin ki na al'ada, ki dan kintsa wajen, ki dawo mu kwanta, babu komai. Tace da na hawo gadon ina dan da haka, sai na ga manzo Allah ya daga mayafin, ya shigar ni cikin mayafin, ya rufe mu tare, mun ci gaba da kwanciyar mu. Shi yasa musulunci da ya zo gata ya sama wa mata, gata ya sama wa mace. Annabi ya ce ku zo na su a cikin gida, babu komai. Sannan wa an yasna'u bihinna kullu shay'in ma khalal jima'. Sannan manzo Allah ya ce ku dinga yin duk wani al'amura da kuka san kuna yi da matanku in banda tarawa. Faqalatil yahudu, da Yahuda suka ji wannan bayanin sai suka ce ma ya da rasulullahi shay'an min amrina illa khalafana. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da zai ji namu wai face sai ya ka abin da ya saba mana ne. Mu muna wannan harƙallar, shi kuma ya zo ya ce wai a ci tuwo da su, a sha ruwa da su, amma kwana da su a gida kawai kada a tara da su ne, ya saba mana ai. Shi kuma banasari a wancan lokacin idan mace na al'ada, shi kuma hakan ma yake tarawa da macen. Eh, su Yahudawa suna baro mace gida, shi kuma banasare shi kuma yi tarawa yake da matan ma a lokacin da take al'ada. Da haka fa akhbaru fa qama Usaid ibn Hudayr. Da Yahudawa suka ce shi wannan Rasulullah Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da zai ji namu face sai ya saba mana. Sahabin Annabi sallallahu Usaid ibn Hudayr sai ya tashi wa Abbad ibn Bishr, da sahabin manzo Allah Abbad ibn Bishr, fa akhbaru Rasulullahi qailan, sai suka ce ya manzon Allah, tunda dai Yahudawa su ga abin da suke yi, kuma kana cewa duk abin da za mu yi mu saba musu, manzo Allah anu jami'uhunna fil haidi, ya manzo Allah zai yi mu tara da su a cikin jinin adan dan mu saba Yahudawa ma gaba ɗaya? Annabi ga yana cewa mu saba musu ai. To tunda manzo Allah ka ce mu fito da su, mu sha ruwa da su, mu zama da su a gida, wannan duk mun saba Yahuda a nan. Amma ya manzon Allah wajen tarawa da matan su ba sa yi, mu ma ba ma yi. To ya manzon Allah zai yi mu mu tara da su dan ma mu saba musu gaba ɗaya? Kai, fatama'ara Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fusata. Ya ji an za a saba wa Allah. Nana Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yantaqim li nafsihi. Idan ka masa shi a karan kansa manzo Allah baya ramawa. Amma idan kana so manzo Allah ya fusata, to ka taba Allah ka gani. Ka taba addini ka gani, Allah manzo Allah ba zai barka ba. Tama'uran shadidan, manzo Allah ya bata rai, ya fusata fusata mai tsanani, hatta zananna annahu qad ghadiba. Usaid ibn Hudayr da Abbad ibn Bishr suka ce har sai da muka yi tsammani ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fushi mai tsanani. Faqama, kawai sai suka ce to abin da za mu bata manzon Allah rai, mu tashi mu bar wajen. Bata wa Annabi da ai masifa ne. Idan ka bata Annabi ka bata Allah ne. Da haka suka ce bari mu sauƙi mu tashi. Fastaqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadiyata labanin. Kawai can sai ga wani an aiko shi ya kawo wa manzon Allah kyautan nono. Kaga sahabbai sun sani manzon Allah yana son nono, da ko kyauta za a wa Annabi sai amar kyautan nono. Kawai sai aka kawo manzon Allah hadiyata labanin, kyautan nono. Fa ba ta fi atharihima, a take manzon Allah da ya ga sun tashi, kai la ilaha illallah. Allah ka ba mu hali irin na Annabi. Yanzu kaga magana da suka yi ta bata Annabi rai. Tashin da suka yi, Annabi ya gane cewa abin da suka faɗa ne suka ga ran shi ya ɓaci, yasa ya tashi, yasa suka tashi, dan saboda Annabi ya san sun bata mai rai, shi yasa suka tashi ba. Tashin da suka yi sai manzo Allah ya ga bai kamata ya bar su kuma a cikin wannan tashin hankalin ba, sun bata Annabi rai. Ana kawo masa nono sai ya ce wani tashi, je ka kira min Abbad ibn Bishir, je ka kira min Usaid ibn Hudayr. Fa ba ta fi atharihima, Annabi sai aika a bayan su, faraddahuma, Annabi ya ce a dawo min da su. Aka dawo da su, fasaqahuma, Annabi ya ce Abbad ibn Bishir karɓa ka sha, ya karɓa ya sha. Yace kai ma Usaid ibn Hudayr, kai ma karɓa ka sha, shi ma ya karɓa ya sha. Fa Arafa annahu lam yaghdab alaihima. Daga nan sai suka ce to mun fahimta, fuskar shi ta canza, a fuskar shi ne ran shi ya ɓaci, amma a zuciyar shi bai fushi da mu ba. Da haka sai hankalin sai kwanta ya suka zauna. Amma idan yanzu kai ne wani ya bata ma laifa, in ya tafi zaka ce haba ai da bai tafi ba da na tashi na fasa mai hanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ruwan shi. In ya ga ma ranka ya ɓaci, manzo Allah sai ya dinga ƙoƙarin ya zai kwantar ma hankali dan kada ka fada cikin fushin Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas yana Tirmizi, hadisi na 2299. Annabi sallallahu alaihi wasallam kharaja fi Ramadan, ya ce manzo Allah ya fita a watan Ramadan, fa qama hatta ata Qudaidan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dinga tafiya sai da ya je wurin shi Qudaid. Thumma utiya bi qadihim min labanin. Annabi yana azumi, amma sai ya zama a azumin lokacin a tafiyar ana matuƙar rana, ana matuƙar zafi. Annabi ya ga sahabbai azumin na ba su wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Qudaid, sai aka kawo masa akwashi da madara a ciki.
Fashariba, manzo Allah ya karɓi wannan madaran ya sha, wa afdara huwa ashabahu, ya karya azumin da shi da sahabbansa. Kaga anan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son nono. Akwai riwayar Bukhari hadisi na 2607, yana Sahih Muslim hadisi na 2009. Barra ibn Azib yake cewa lamma aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min Makkah ila Madina, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya baro garin Makka ya zo garin Madina, fa atba'ahu Suraqah bin Malik bin Ju'shum, sai wani mutumi suna Suraqa ibn Malik ibn Ju'shum ya biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yake mutanen garin Makka sun saka kwangila cewa duk wanda ya kawo Annabi raƙumi 100, wanda ya kawo Abubakar raƙumi 100, idan ka kawo su su biyu raƙumi 200. To shi Suraqa ibn Malik ya ga inda sa Annabi suka yi, kawai sai ya bi su. Da ya bi su, fada'a alaihi Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wannan mutumin fa ya zo kama su ne, zai je ci na raƙuman, Annabi sai ya masa addu'a. Fasahat farasahu, sai dokinsa, kafar dokinsa gaba ɗaya ta nutse a cikin sahara, ta kafe, yayye ja dokin ya kasa, yayye cire ya kasa. An gane? A wata riwaya Abubakar Siddiq suna sallah shi da manzon Allah, sai ya ga wannan mutum ya zo ya tsaya a gefe su gama sallah ya kama su. Ana sallama sai ya ce ya manzon Allah, ga nan fa Suraqa ibn Malik ibn Jushum ya zo kama mu ne. Annabi sai ya ce ƙyale shi. Manzon Allah sai masa addu'a, sai Allah ya kafe kafafuwan dokin da yake kai. Faqala, sai shi Suraqa yake cewa adu Allah li wala adurruk, yace ya Muhammad, ka roƙan min Allah ya sake min kafar dokina, wallahi bazan cutar da kai ba. Fada Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai masa addu'a. A wata riwaya sai ya sake matsowa kusa, Annabi sai ya sake cewa ya Allah, ƙasa riƙe min kafarsa. Ƙasa ta riƙe kafarsa. Yace ya Muhammad, ka roƙan min Allah, wallahi bazan sake ba. Annabi ya ce ya roƙi Allah aka sai kafar. Can sai ya ɗan ƙara matsowa. A wata riwaya ma sauka yayi a dokin, in yana ganin a to ai ƙasar dokin take riƙewa ko, to ni bari sauka. Da ya sauka fa shi ta riƙe. Sai ya ce baini wa bainaka aman, tsakanina ni da kai akwai aminci, wallahi wallahi bazan cutar da kai ba. Manzo Allah ya masa addu'a. Sai Abubakar yake cewa fa da Allah qala fa adisha Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama a lokacin ishirwa ta dame shi. Shi wannan mutumin fa guri ikon Allah, a ruwaya daga cikin Sahih Bukhari hadisi na 3908, yana cikin Fathul Bari ma qissar juz'i na 7 shafi 240. Lokacin da mutumin ya bar su Annabi, da ya bar su Annabi sai ya koma ya ɗauki hanya zai tafi garin Cinnaka ne ko? Yawwa, na ji cizon. Lokacin da ya bar su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya zai koma garin Makka, da yake yayi alƙawarin tsakanin shi da Manzon sallallahu alaihi wasallam akwai amana, sai ya haɗu da kafiran garin Makka sun taho sun ɗauki hanyar inda ya bar su Annabi. Da yake sun yarjejeniya amana tare da manzon Allah, sai suka ce masa ya Suraka, ba gansu ta hanyar nan ba? Ya ce a duk kuma tawagar sun taho za su yi kama su annabin ma. Sai ya ce kar ku damu, nan gefen na riga na gama duba, ba sa nan, mu bi ta nan. Kawai ya ja su aka inda su annabin ba nan suke ba, ya amintar da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mai taqillaha yaj'al lahu makhraja, Allah ne ya kama fita. Kaga da farko yana mai gaba da manzon Allah, daga ƙarshe kuma yazo ya ba manzon sallallahu alaihi wasallam kariya. Da haka abin nan Barra yake cewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta dame shi. Famarru bi ra'il ghanam, sai suka zo wucewa a hanyar, sai suka haɗa wani mutum mai kiwon tumakai da awakai. Qala Abubakar Siddiq, Abubakar yake cewa naga wannan mai kiwon tumakin, fa akastu qadahan, sai na ɗauki wani akwashi koko, fa halabtu fihi li rasulillah, sai na je na tatsi nono, na tatso nono ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Katabata min labanin, na tatso wani kasan nono ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ataituhu bihi, sai na zo na miƙa wa manzon Allah, fa shariba, Annabi ya kafa kai ya sha ya sha ya sha hatta raditu. Abubakar ya ce har sai da na nutsu a raina cewa na san manzon Allah ya koshi da nonon nan, ya bani akwashin da kanshi, sannan hankali na ya kwanta. Karo da soyayyar da Abubakar yake wa manzo sallallahu alaihi wasallam. A akwai wata riwaya daban tana cikin Sahih Muslim, hadisin Abi Huraira, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam utiya lailati usriya bihi bi Iliya. Lokacin da aka Isra'i da Miraji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah ya je, kaga da aka bar al-Isra shine tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis, Mi'raj shi daga Baitul Maqdis zuwa wajen Allah. To lokacin da aka tafi da manzo Allah daga Makka zuwa Baitul Maqdis, Da manzo Allah ya je Baitul Maqdis, aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam wani akwashi na madara da akwashi na nono. Malaika Jibril ya kawo masa a cikin masallacin Baitul Maqdis, ga akwashin madara, ga akwashin nono. Faqala hu Jibril, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa akwashin nono ya sha, ya bar akwashin giya. Jibril sai ya ce alhamdulillahi alladhi hadaka lil fitra, godiya ta tabbata ga Allah da ya datar da kai zuwa ga tafarkin ƙwarai. Law akhasta al khamra gawat ummatuka, da a ce giya ka karɓa ka sha, da al'ummarka ta susuce, al'ummarka da ta tarwatse. A wannan hadisi yana cikin al-Musnad al-Sahihain na Hakim, shine hadisi na 280. Yake cewa annabi yake cewa utitu bi thalathati qadahin, annabi yake cewa an zo min da akwasai ne guda uku. Na farko ya ce qadahu labanin, akwai akwashin nono, wa qadhi aslin, da akwashin zuma, wa qadhi khamrin, da kuma akwashin giya. Annabi yake cewa fa akastu allazi fihi laban, annabi ce sai na karɓi wadda a cikin sa akwai nonon, fasharibtu, na sha. Faqila li, sai malaika yake ce min asabtal fitrata anta wa ummatuka. Kaga wannan ƙarin babu shi a riwayar da yake cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sai yake cewa malaika Jibril sai ya ce min ka dace ga tafarkin ƙwarai da kai da al'ummarka, da haka ba za ku susuce ba. Akwai hadisin Anas, yana Bukhari hadisi na 2619, yana Muslim hadisi na 2029. Anas yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam utiya bi labanin qad siba bima'in. Wata rana an kawo annabi sallallahu alaihi wasallam madara, amma an sirka ta da ruwa. Irin abin da ake ce tsala ɗin nan, mun gane tsala, madara ce amma sai aka zuba mata ruwa ta dan tsinke. Wa an yaminihi arabiyun, da aka manzo Allah ya karɓi wannan nonon ya sha, a gefen daman annabi sallallahu alaihi wasallam wani balaraban ƙauye ne. Wa an yasarihi Abubakar, amma a hagunsa Abubakar Siddiq ne. Kaga ɗazu waye a nan? Abdullahi dan Abbas, a nan Khalid. To yanzu kuma ba ƙauye ne a nan, ga Abubakar a nan. Fashariba, annabi ya ɗauke karɓa kwashin nono ya sha. Thumma hadal arabi, manzala sai mika balaraban ƙauye. A wata riwaya da ke cikin Ibn Majah, sai na Umar sai ce ya Rasulullahi, Abubakar an yasari, sai ya manzo Allah ga Abubakar fa gefen ka na dama fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce al-ayman fal ayman. Annabi ya ce a'a, damantawa damantawa ne yafi dacewa, kuma kowa ya daman haƙƙinsa ne, dole a bashi. Ba maganan girma yanzu, maganan haƙƙi ne. Haƙƙi yana gaba da girma. Amma sai idan babba yanzu ya karme ce a babu kuma na yafi haƙƙi na a ba wa dattijo, sai a miƙa dattijo. Allah ya sa muna ganewa. Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tawadu'u. Hannun akuya annabi yana sha. Nonon akuya wanda ake cikui da shi, annabi yana sha. Akwai hadisin Miqdad ibn al-Aswad, yana Sahih Muslim, hadisi na 2055, ya ce aqbaltu ana wa sahibani li, ya ce wata rana ji Miqdad mun taho ni da wasu abokanai na guda biyu, wa qad dhahabat asma'una wa absaruna, ya ce an kai matakin da mun daina ji, mun daina gani, minar juhudi, saboda zunzurutun yunwa. Yunwa ta matsa mana yadda ji ma ba ma yi sosai, gani ma ba ma yi sosai. Da ka fa aradna anfusana ala ashabi rasulillah, kawai sai mu kai kanmu wajen wannan sahabin manzon Allah. Daga ya gamu ya kamata ya gane ai. Sai masa kai garin nan fa ana yunwa, ana yunwa. Sai sahabin kawai falam yaqbalna, sai sahabin ya basar, sai ba zai karɓo uzurin mu ne ba mu tuwo ba. Sai mu bar wajen shi mu je wajen wannan ma mu masa dan wannan dabarar, sai eh kaman bai gane ba ya ki ba mu tuwo. Haka mu je wajen wannan. Fantalaqna ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa atina nabi. Kawai sai ya ce musu kun ga, inji shi Miqdad, ya ce mu bar maganan bin wayannan mutanen mu tafi wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai ce sai muka taho wajen manzon Allah. Fantalaqa bina ila hali, annabi sallallahu yana ganin mu kawai sai annabi ya gane. Sai ya ce ayya ku zo ku zo ku zo ku zo ku zo mu tafi gidana kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ɗauke su ba tsaya ko ina ba sai gidansa. Fa idza thalathatu a'nazin, sai ga wasu awaki guda uku. Fa qala annabi, annabi sai ya ce matarsa ihtalibu hadha al-laban bainana. Mu uku ne ba? A su uku da ni na huɗu ba? Sai ya ce manzo Allah ya ce ki tatsan mana wayannan akwai guda uku, a ba mu nonon su a raba mana mu sha. Nonon akuya guda uku a tatsa, a tatsa a raba mana mu sha. Dogon hadisi na cikin Sahih Muslim, wanda yake so ya karashin shi yana da wasu abubuwa na mu'jizat da yawa, yana hadisi na 2055. Babi na gaba.
Babu ma ja'a fi sifati shurbi rasulillah. Ƙarfe nawa ne kiran sallah? Okay, saura minti 4. To sai mu tsaya nan ko? Na ga akwai tambaya da ɗan yawa. Insha Allah. Dan babin muka shiga yana da ɗan tsawo. Dan bar ruwan shi. Wani na cewa magana da na yi na ga satin da ya wuce game da maganan kwakumba. Na ce amfani da cucumber wajen gyaran fuska ko? Ana amfani da shi, na ce da busasshen toton masara da kuma zuma. Ana haɗawa a waje ɗaya sai a dinga shafawa a fuska. Ga mata na ce yana gyara musu fata, yana gyara musu fuska. To shine yake tambayar cewa, bismillah. Shine yake tambayar cewa masara wai in ta bushe kenan daddaka ta za a yi? Eh mana, idan totuwar ta bushe sai a daka ta, sai a kwaɓa da zuma, ai ruwa ce, madara ma ai ruwa ne, to sai a kwaɓa. In a kwaɓa sai a dinga shafawa a fuska, yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen gyara fuska. Allah ya sa muna dacewa. Wannan mai tambaya ce menene shirka? To muna da shirka kala biyu, akwai shirka babba, akwai shirka ƙarama. Shirka babba shine babban zalunci, inna shirka la zulmun azim, shine ka bauta wani tare da Allah, ko ka ƙi bauta wa wani ka bauta wa Allah, a nan kai shirka babba. Kamar ka bauta wa Isa ɗan Maryam idan kai ba Nasari ne, ko idan kai ba Yahudi ne ka bauta wa Uzairu, ko ka bauta wa gunki, ko ka bauta wa shanu idan kai ɗan Indiya ne, ko ka bauta wa haka ne. To duk lokacin da ka bar bauta ga Allah kake bauta wa wani daban wanda ba Allah ba, to kai shirka babba. Sannan akwai shirka ƙarama, ita kuma ita ce ka tarayya Allah, ka yi tarayyan wani tare da Allah wajen bautar da ake wa Allah. Ba wai wani ka bauta ba, sai dai bautar da ake wa Allah din sai ka haɗa wani da Allah a wajen wannan bautar, abin da Allah ake wa. Sallar ka ne kake yi, kana wa Allah amma kuma kana so wani ma ya gani ya yaba. Yanzu wannan ita ake cewa riya, ita ma shirka ce amma ƙarama. Sannan akwai sum'a, ita kuma kayi dan Allah babu wanda ya sani da kai sai Allah, amma sai ka zo kana ba da labari dan a ce kai mai ibada ne. Ita wannan ita ma tana rusa aiki. Amma wannan duka guda biyun da riya da sum'a malamai suka ce ba su fitar da mutum a cikin musulunci. Sai dai amma kuma girman laifinsu malamai suka ce ya fi laifin ɗan luwaɗi girma, ya fi laifin mazinaci girma. Mutum ya yi riya ai shirka ce, an kira duk abin da ka kira shi nan shirka, to ya fi kaba'ir zunub kuma girma. Luwaɗi, zina, caca, shan giya, ai wannan kaba'ir zunub ne ai. Shi kuma wannan shirka ne. Sunan ma ina maka ce ai tazaran ma da nisa. Allah ya sa muna ganewa. Da haka amma duk da haka mutum bai fita cikin musulunci ba, shi abin da yake kansa shine ya tuba, yayi wa Allah alƙawarin ba zai sake ba. Wannan aikin ya lalace kuma. An gane? Shi yasa Allah ya ce yana ashrakta la yahbatanna amaluka. Da Allah ya jero tilka hujjatuna atina Ibrahim ala qaumin narfa'u darajatin man nasha. Da ya zo ƙarshe sai yake cewa walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce duk wannan annabawa 18 din, inda a ce Allah ya ce inda a ce sun mun shirka, aikin da suka gaba ɗaya Allah ya ce wallahi rusa shi zan yi. Duk wahalar da annabawan nan suka sha, Allah ya ce annabi Nuhu shekara 950 yana kiran mutane. Allah ya ce inda yayi shirka da zai rusa aikin ne duka kawai. Allah baya ƙaunar shirka kwata-kwata, ba abu ne mai sauƙi ba fa a wajen Allah. Shi yasa kake ganin magabata ba abin da yake tsorata su irin ta. Amma idan kana so ka tsira, ka dinga addu'a, Allahumma inni as'aluka albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Annabi ya ce in dai kana wannan addu'ar, Allah zai tsare maka imaninka da yin shirka. Koriyan ma ba za ta zama balantana ka yi, summa ma ba za ma ta zama balantana ma ka yi. Allah zai tsare maka imaninka. Allah ka tsare mana imanin. Wannan a take shine shirka. Amma wannan a shari'a idan ka zo ka magana istilahin lugha shine cakudawa. An gane? Ashuraka, ka kawo in kawo mu hada. An gane? Kaman inda Allah yake cewa inna akhi lahu tis'un wa tis'una na'ajatan wa liya na'ajatun wahida fa qala akfilniha wa azzani fil khitab qala qad zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'aji inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'din. Kaga al-khulata shine masu shirka, masu hada abu da abu. Da haka yanzu a babin kasuwa idan muka hada kuɗi ka hada kuɗi sai mu ce da kai Ashuraka ne. Shi yasa manzo Allah yake cewa ashuraka'u, wanda suka hada kuɗi suka yi tarayya wajen yin wani business, manzo Allah ya ce Ubangiji yana sa albarka a cikin abin da suka yi, ma lam yakun ahaduhum al-akhar. Annabi ce matakar ɗaya bai hayinci ɗaya ba, to Allah zai sa albarka. Fa iza kana ahaduhum al-akhar, idan ɗaya ya hayinci ɗaya, to Allah sai ya zare albarkar. Ko mun kula? Nawa zaka ga an buɗe shago, mutane biyu sun buɗe shago, ringidi ringidi ana tafiya, ce sai ka ga abin a da farko ana abin kirki, sai a gagara gane na matsala take, shagon ya mutu. Wallahi matsalar tana nan, shi wanda ya kawo mutuwar shagon shi ya sani. Idan dai ka ha'inci abokin harkarka, to ba kai ba har shi asara ya ta haushi, albarkar abin gaba ɗaya Allah zai zare. Shi yasa manzo Allah ya ce matuƙar suna nan suna amana, Allah zai bar albarka ciki. Daga lokacin da ɗaya ya ha'inci ɗaya, Allah sai zara albarka. Allah ka tsare mu. Wane ne Abu Jahal? Abu Jahal yana daga cikin baffannin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda da shi da baban Annabi sallallahu alaihi wasallam wa da ƙani ne. Yana daga cikin manya-manyan arnan garin Makka da aka yi, Abu Jahal. Wannan shine a taƙaice abin da ina ga kamata ka sani akan shi, da yake arni ne. Babanka a tsaya na ta dogon kissar waye ta haife shi, waye mamarsa, yaya rayuwa, in ta'addanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babin da ya kamata mu tsaya muna ta yi ba ne. Me hukuncin mutumin da fasika? Eh? Oh, wanda ya kisan kai? Oh, to kisan kai kala biyu ne. Akwai al'amdu, akwai kisan kai na ganganci, da gangan kashe mutum. Shi wannan kashe ka za a yi. Shi yasa Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu adhaban muhina. Ko
وقتل مظلوم فقد جعل
ta'ala li walihi sultanan fala yusrif fil qatl. Daka an-nafsu bin nafsi wa katabna alaihi fiha anna an-nafsa bin nafsi. Allah ya ce mun rubuta cikin littafin at-Taura cewa duk wanda ya kashe rai, Allah ya ce shi ma za a kashe shi. Daka idan kashe mutum da gangan a musulunci, da gangan, to a ƙa'idar musulunci inda akwai shari'a kashe ka za a yi. An gane? Za a kashe ka. Idan an kashe kan nan ba fa shi kenan ka tsira ba ne. Wannan kes ne tsakaninka da Allah aka yi a duniya da kuma auliya'ud dam. Dan kar suna ganin ka su ɗauki doka a hannun su kashe ka, yaƙi ya tashi, sai Allah ya ce alƙali ya kashe ka. Idan aka je kiyama kuma, manzo Allah ya ce shi wanda kashin zai cikume kai yake wuyanka, ya kawo ka gaban Allah, ya ce ya rabbi, ya Allah, sal fulan, tambayiwa ne lima qatalani, me na masa ya kashe ni? Ina son raina amma ya Allah ya raban da shi. Allah ya tambaye shi me na masa ya kashe ni. Wannan shine kishi yasa hadisin Muslim Imam Ahmad, manzo Allah ya ce innal mu'min fi fushatin min dami fi min dinihi. Manzo Allah ya ce mumini ko muslimin yana cikin yalwar addinin sa malam yusif malam yafsik daman haraman. Annabi ya ce matakar bai zubar da jinin da yake haramun ba. In ya zubar da jinin da yake haramun, annabi ya ce yanzu ba yayi da wani alfarma a addinin musulunci. A addinin sa alfarmar da Allah yake shi ya rasa wannan alfarmar saboda yayi barambarama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli ɗakin Ka'aba, ya ce la dhahabuki, ya ce ya ke Ka'aba, tafiyarki ahwanu ala Allah, yafi sauƙi a wajen Allah da a kashe ran mutum guda ɗaya. Idan kaga ka gagar nutsuwa sai ka kashe wannan, hankalinka ya kasa kwanci, an ba kashe ba za ka hankalinka ba zai kwanta ba. To ka nemi miliyan 1.5, ka je ka yi biza, ka tafi Maka, ka tafi da gudumarka, ka rusa ɗakin Allah. Kesin ya fi sauƙi saboda kashe mutum ɗaya. Wallahi al'azim, musulmi wa Allah sallah ba kashe shi ba ƙaramin bala'i ba ne. Amma akwai kisan kuskure, ba tsautsayi ne sa kai kisan. Idan kai kisan kuskure shi kuma Allah ya faɗa mana ya za a yi. Wa man yaqtul mu'mina khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatin ila ahlihi illa an yasaddaqu. Da haka idan kashe mutum zaka yanta baiwa wuyayi, sannan zaka ba da diya miliyan 119 zuwa ga danginsa. Ko kana da miliyan 119 ba kai kaɗai zaka biya ba, ba za a yadda ba. Sai a samu baffanninka, ƴan uwan babanka gaba ɗaya, wani gidan shi ɗaki biyu, a ce ya siyar ya fita ya kawo kuɗin, ɗan yayin shi yayi kisa. Dangin babanka Asabat duk su za su haɗa kuɗin, sai ya gagara ya ce da kawo gudunmuwar ka, ya haɗa a biya. Ka gaban ka fara cewa zan kashe, za su ce kai yanzu ma fa a haya miki duk ka cire ma a gidajenmu, za su ma birki taku ɗaya. Eh, su za su biya ma. Ai ba za ka kaɗai ka biya ba, su ake mutanen ka su ji jiki dan al'umma ta samu kariya. To idan aka sami irin wannan sai a ce a biya diya. Bayan an biya diya kuma Sai ka zo kai azumi guda 60 a jere. In ba baiwa to yanzu da ba baiwa ba dole kai azumi ba? Ba baiwa to ai dole sai ka je kai azumi yanzu ai. Sai ka fara kawai ka tsayi. Kaga idan kai sa an ka fara kana gama guda 60 kuma a shirya tashi da Ramadana sai ka jona. Na ga wanda ya ci 90 din fa, wani direban tirela ne. Wata tsohuwa ce.
Ina ga wanda kuma ya kashe wanda kawo Boko Haram. Ya zo ya kama su ya kashe su.
Kamar ya mutum ya kama waye?
Yanzu ba ana kawo su, ana kawo musu haka.
Eh, misali.
Wanda suke cewa in sun haɗa ido da su za su kashe su.
Wato shi musu a fahimce ni, gaba ɗaya dokar musulunci ba ta hannun afradun nas. Kwata-kwata doka ba ta hannun mutane. Kwata-kwata. Doka tana hannun alƙali ne. A musulunci idan alƙali aka kai masa mai laifi, wannan ya kashe min ɗan uwa da gangan, idan na kama shi ba a yadda komarinsa ne ba, sai na kai shi gaban alƙali. Alƙali sai ya bincika sosai. Idan alƙali ya tabbatar da kisan nan da ganganci yayi, to yanzu alƙali na da zaɓi guda biyu. Uthaymin a cikin Fathu yake cewa ana da dama, alƙali na dama ya ba wa danginsa, ya ce na tabbatar da kisansa, da haka danginsa za ku je da shi waje kaza, iya ku danginsa ku kashe shi, dangin wanda ya kashe din kenan. Ana haka ne saboda dangin su huce. Idan ba su suka kashe bai suna ganin kamar ba a kashe shi ba. Ka gane? Yana da ƴaƴa, yana da iyaye, sai su je suna neman iyayensa, iyayensa za su ƙara kashe su. To shi yasa ake ba wa dangi, amma dangin ba sa taɓawa sai da takarda da doka daga wajen alƙali fa. An gane? Da haka idan mutum ya kashe maka babanku, ya kashe maka waye, ba a yadda ko ma ne shi kai ba. Alƙali ne yake hukunci. An gane? Shi yasa malamai suka ce alƙali ya yanke hukuncin da kansa ma shi yafi, saboda wasu malamai suka ce idan yanzu aka ba wa danginsa suka kashe shi, to danginsa su ma suna kallon wanda suka kashe musu ɗan uwa. Allah ya sa mun gane. Tambaya shine ina fama ne da yawan mantuwa. Akwai ta addu'a ne ko kuma maganin da za a gaya min domin waraka? To malamai dai suna ce kaman mai littafin Tarihi Baghdad, Al-Khatib Al-Baghdadi, ya yi magana kan cewa akwai abubuwan da idan ana amfani da su suna taimakawa wajen samun ƙwaƙwalwa lafiya. Yana taimakawa wajen rage yawan mantuwa, yana taimakawa wajen ƙwaƙwalwa ta dinga memorin ta na riƙe abu ya dinga ƙaruwa. Daga ciki suka ce akwai shan na'ana. Mu shan na'ana ai peppermint. Na'ana ana tafasa shi, ana dafa shi, ana sha. An fi so a samu ɗanye. In kuma busasshe ne to an fi so a busar da shi a inuwa. Idan ana shan na'ana yana taimakawa wajen ƙara kaifin ƙwaƙwalwa. Hakan nan zuma, hakan nan zaitun, man zaitun ana sha yana taimakawa wajen ƙara wa ƙwaƙwalwa lafiya. Sannan kaucewa sabon Allah yana taimakawa wajen ƙwaƙwalwa lafiya. Shi yasa Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku kiyaye dokokin Allah, Allah mai sarki sai ya ilmantar da ku. Mutum da suna tafiya sai suka tsaya yin sallan azahar da la'asar a lokacin da azahar ya shiga, sai wanda ya ja sallan azahar din daga cikin matafiyan yayi raka'a huɗu a sallan azahar, ya zama azahar ba su yi ƙasaru ba kenan. Suna da daman yin la'asar ƙasaru idan sun idar da azahar raka'a huɗu, ko ba su da daman yin haka? A suna da dama. Ita ƙasaru azima ce, ƙauli wannan shine ƙauli mafi inganci. Ƙasaru an fi so kai ƙasaru da ka cika sallah. A iya tarihin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin cika sallah a halin bulaguro ba. Wannan shine abin da jumhur suka faɗa. Abubakar haka yake yi, Umar haka yake, Usmanu da ya zo aikin hajjinsa da ya je Mina shine ya cika sallah. Har Abdullahi dan Abbas ya ce zan bi ka ne dan kar a samu rabuwan kan al'ummar Annabi, amma ba wai dan abin da kai daidai ba ne. Shi malamai suka ce shi ma yana da tawilinsa, ya ɗauki Mina a wancan lokacin ta zama kaman gari ne, ka tunda shi dan Makka ne sai ke ganin kamar shi yanzu ba matafi ba ne. Allah ya sa mun gane. Dan haka idan ka ga da in kai raka'a huɗu to kana da dama kai kasaru. In dai kai raka'a huɗu sai kai hudunka azhar, kuma kai sallama sai kai ƙasar raka'a biyu, wannan babu laifi, kana da wannan damar. Kenan ladan ƙasar da ya kamata ka samu azhar baka samu ba, sallar ka ta azhar da ta yi. Inda malamai suka ce ba a hada azhar da wata sallar la'asar ita ce sallar juma'a. Usaimin a cikin sharhin Muwatta juzi na fari ya kawo bambanci tsakanin sallan azhar da sallar juma'a, bambanci kusan guda 16. Da haka shi yasa ba zai yi kai sallar juma'a a masallaci raka'a biyu kai sallama kuma ka tashi ka hada da la'asar ba. Yace a wannan ba zai ba, saboda yanzu ai kai ba kasarun azhar kai ba, ai juma'a kai. Da haka sai ka jira sai lokacin la'asar ya sai kai da asar. Idan kuma suka in ba
A Ran Juma'a ne aka yi hawan Arfa, aka yi Juma'a kuma aka haɗa da la'asar.
Eh.
Shi kuma ya
A lokacin aikin hajji a wani Arfa aka yi sallar Juma'a? Eh.
Kuma
Akwai malaman da suke ganin kadai a haramin Makka ne ake da daman yin wannan. Akwai wasu malamai da suke da wannan fahimtar ƙwarai cewa a Makka ne kadai mutum yake da daman da ita Makka tana da wasu specialities daban ai akan sauran wajaje ai. An gane? Akwai wasu da za ka yi ka yi su a garin Makka, a wani wajajen ba zai yi ba. Suka ce a Makka yana iya yiwuwa. An gane? A garin Makka yana iya yiwuwa a samu irin wannan kesin. Wasu malamai sun faɗi wannan. Yanzu a Makka ne kadai za ka yi ka yi sahu, ga kai ga mace, ga namiji ga mace. A Makka ne kadai ake da wannan dama in za a yi sallah. Daga an tada iqama, duk inda kake a sauko za ka shiga. Mace a gefen ka, mace a jikinka, duk ba matsala, sallar ta yi ai. A nan kana dawafi, mace ta haɗa jiki da kai, ka haɗa jiki da kai, babu wannan dai haramcin, sai dai in ka sa wani abu a ranka. Shi yasa manzo Allah ya ce man hajja wa lam yarfus wa lam yafsuq. Duk wannan a haramin Makka ba wani maganar sahun maza dole sai a'a, shi wannan wani waje ne da Allah sarki ya sana da wasu abubuwa, properties nashi ne daban. Allah ya sa mun gane. Idan kuma suka zauna a raka'a na biyu zaman tahiyya, suka jira shi imam da ya ja sallan har sai da ya kammala raka'a huɗu, suna zaune suna jiran shi, sai suka yi sallama tare, sun yi kuskure ne ko sai sun bi shi? In suka yi sallama, sallar ta ɓaci. Abu Ammar al-Misri a cikin Fiqh Muslim yake cewa duk lokacin da ka bi mai cika sallah, to wajibi sai ka cika. Abdullahi dan Abbas ya ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a karantarwar manzo Allah, in ka samu tahiya ma, ka samu tahiya daga mai cika sallah, yanzu kawai zaman tahiya na samu, ina zama sai ya ce ina attahiyatu la, sai ce assalamu alaikum, to raka huɗu zan yi, ba zan yi kasaru ba. Ballantana kai da ka harbi shi har guda biyu, kaga dole ka cika kai kan mako ka jawo kanka. Eh, ba zai yi ba. Amma in a ce misali sallar farilla ne ka bi shi da wata sallar farilla daban, na kuma ya halatta. Misali baka yi sallar asuba ba, da baka yi sallar asuba ba, baka samu dama ba, kana da uzuri ka bi a shari'a, baka samu dama ba sai da azhar. Da ka samu dama da azhar, sai ka zo masallaci, sai ga wani zai azhar, za a yi sallar azhar, to sai ka shiga. Idan suka yi raka'a biyu sai ka zauna. Idan ka zauna sai limamin ku ya tashi, kana da dama kai tahiyyar, kai sallama, ka tashi kuma ka bi shi azhar. Idan kuma kana so zaka jira shi ya gama raka'arsa biyu, ya zo ya zauna, ya yi tahiyyarsa, ya sallama, sai ku sallama tare. Eh, za a sallar farilla ga wata farilla haka din ya halatta, amma ga sallar matafi bai halatta ba. Na'am.
Idan ka zauna za ka jira shi cika biyu ki sallama tare. Me za ka ta faɗa?
Tahiyya za ka yi, ka ta addu'a, haka Usaimin ya ce. Ya ce ka zauna ka yi tahiyya, sai ka yi ta addu'o'i, dama tahiyya wajen addu'a ne. Mutum ne ya zo masallaci kuma ya tarar ana sallan isha a lokacin da aka haɗa magariba da isha, amma bai samu magrib ba. Zai yi magrib nashi a gefe ne sannan ya bi su isha, ko zai yi isha da su sannan ya kuma magrib nashi daga baya? Abinda malaman lajina suka ce shi, idan mutum aka yi aljamu bainas salatain, hada sallah tsakanin azahar da alasar ko magariba da isha saboda ruwan sama mai tsanani ko sanyi mai tsanani ko tsoro mai tsanani, idan kai ka zo ka an riga an yi magariban, kai sai ka samu ya suna isha, za ka yi ka bi su kai sallar magariba. Mun gane? Ko in suka yi raka'a ɗaya sai kai hawan feda, ya halatta. Sai a yi nawa da kai kenan? Uku ba? Kawai sai kai sallama, kai magaribar ka. Ko kuma ka shiga idan suka yi, idan limami ya warware daga raka'a ta uku zai tashi ta huɗu, kawai sai ka zauna kai tahiyanka, kai sallama. Idan har ka samu limami bai yi sallama ba, kai kai raka'a uku, ka zauna kai tahiya kai sallama, har ka same shi bai yi sallama ba, ka samu tahiyarsa, to ya halatta ka bi shi kai sallama, ka bi shi ka samu isha. In ya riga yayi sallama to ba zai yi ba, dan saboda an baka dama ka haɗa magariba da ishan ne kamun lokacin isha dan falalar jam'i, kuma ta ƙwace maka, to ba zai yi kai ba kai. Sai ka koma gida ka jira idan lokacin isha yayi sai ku kai da madam. Wanda ba su da mata kuma sai su da kannansu. A idan kuma ya bi su, na'am.
Abin zai kai uku kai sallama ɗayan ka sake bin shi shan baki.
Shi ne abin da faɗa fa. Eh, kana tunani sosai, kana da exam gobe ko? Idan kuma ya bi su a rashin sanin cewa su isha suke yi, shi kuma magarib Yaya ni yayi niyya, zai yi sujjadar sahawi ne bayan sallama shi kadai ko sabon sallah zai fara? To ai ta dama sallah ba wanda ya ce idan za ka yi sallah dole sai niyya ta zama ɗaya. Shi yasa manzo Allah ya ce innamal a'malu wa innama likulli imri'in ma nawa. Annabi ya ce kowane aiki na tare da niyya, kuma kowane mutum yana samun ladan niyyarsa ne shi kaɗai. Kowa ne shi kaɗai Allah yake duba. Zai yanzu mi sallah mu 20 a masallacin nan, kowa sallar shi daban. Wani azhar yake yi, wasu la'asar suke yi, wasu magariba ma suke, wasu isha suke, wasu ma asuba suke yi ta ɗazu. Duk zai yi, kuma kowa sallar shi ta yi. Li kulli imri'in ma nawa. Shi yasa manzo Allah dan ya nuna maka cewa ita yin niyya a babin jam'i ba ta da alaka da dole naka da liman ya zama ɗaya. Annabi ya nuna maka wannan hadisin Muslim. Yace inna ma jul Imamu li yutamma bihi. Annabi ya ce an sanya muku limami ne domin ku yi koyi da shi. Mu gane, an sanya limami domin mu yi koyi da shi. Sai ce iza kabbara fakabbiru, iza raka'a farka'u, iza rafa'a farfa'u, iza sajada fasjudu, iza salla jalisan fasallu julusan ajma'in. Ana akwai maganar niyya? Annabi sai ya gaya maka abubuwan zahiri wadda kana kallo yana yi kana yi. A nan ne manzo Allah ya ce za ka yi tarayya da liman, amma babu niyya. Annabi bai ce naka da liman ya zama ɗaya ba. Mu'azu ibn Jabal, hadisin sahihain. Mu'azu zai bi manzo Allah sallar isha a garin Madina, ya je ƙauyen sa yana bayan garin Madina, yana nafila, su suna bin shi sallar isha'i. Niyya ta bambanta ko ta bambanta ba? Da mutanen gari suka kawo ƙara, manzo Allah bai ce Mu'azu me yasa ma kake hakan ba? A'a, annabi ya san daidai ne, saboda niyya a babin sallah ba dole ba ne sai ya zama iri ɗaya. Kawai abin da ake so shine a babin arkanuz zahira, abin da ake so a fili a waje zama kai da liman iri ɗaya za ku na yi, sai yayi sai kai, sai yayi sai kai. Niyya kowa tashi daban, babu komai. Idan kuma ya tarar da suna shi nasa, idan kuma ya tarar da suna isha raka'a na biyu, shi kuma ya shiga da niyyar magrib, ya zama yayi raka'a uku kenan, amma ba a jere kamar magrib ba. Magrib nashi yayi. Wato abin da nake so mu gane a sallah, wannan tambayar guda ɗaya ce ki ta maimaita ta. Ita sallah ba kawai mu riƙe wannan. Usaimin yake cewa ita sallar jam'i gaba ɗaya, in dai sallar jam'i ce sunanta, ba ta ɓaci. Magana wannan, ko da ya aka kwaɗa ta kawai za ta gyaru. An gane? Ko da ya sallar jam'in aka kwaɗa ta kawai za ta gyaru. Ko da ya ta kasance, kai kawai ka gyara. A babin sallah kuma, musamman sallar jam'i da kasa aka samu masabuki, ba wanda ya ce dama sallar sai ta jeru, babu. Me yasa aka ce sallar ba sai ta jeru ba? Kai karan kanka a sallar ka, kamar yadda Imam Shaukani yake fita yake faɗa cikin Nail Awtar, ya ce kai karan kanka a sallar ka, in dai sallar jam'i ce, kai akwai abin da kake na ƙari a sallah amma baka masa qabla salam, baka ba da salam. Za ka kai sallar magariba, kai sallama uku, kai tahiyya uku, kai sori, kai ƙari ko kai ƙari ba? Idan ka samu raka'a ɗaya a sallar magariba, in limami ya tahiyya, kai tahiyya nawa? Zaka tashi kai fatiha da sura a bayyana ba? Sai ka zauna sai kai me? Ta nawa? Sai kuma ka tashi kai fatiha a surance ba? Sai kai tahiyya ta nawa? Amma kana ba da salam? Sallar me ya ce? Jam'i ce. Kayi ƙari amma babu ba da salam a kanta. An gane? Sannan lokacin da kai sallarka ta sallan wannan magaribar, kai ka san daidai kai, da kai raka'a ɗaya tare da liman, fatiha kada yayi, sai ka tashi kai fatiha da sura, kai tahiyya, sai kai fatiha kadai. Sallar yanzu irin wannan sallar babu magariba irin ta a duniya. Raka'a ɗaya fatiha da sura, raka'a biyu fatiha fatiha, akwai irin wannan magariba a duniya? Amma haka kai ba, amma ta yi ko ba ta yi ba? To kawai mu riƙe. Mun gane sannan? In dai sallar jam'i ce kawai, diyan da aka juya, in dai an yi ta kawai, an yi ta kawai, to kawai ta yi. Shi yasa yanzu idan mutum ya samu raka'a ɗaya a sallan mai raka'a huɗu isha, zai iya tashi ya kawo raka'a ɗaya fatiha da sura a bayyane, ya zauna ya tahiya, shi yafi dacewa, sai ya fatiha fatiha, sallar shi ta yi. Me yayi? Yayi biya ne. Idan ya ga dama zai iya tashi yayi fatiha fatiha a jere guda biyu, yayi zaman tahiya, ya tashi ya kawo guda ɗaya a sirru. Me yayi? Yanzu kaga yayi kenan raka'a biyu fatiha da sura, fatiha da sura, raka'a biyu fatiha fatiha. Amma wancan fa yayi raka'a biyu, raka'a uku fatiha fatiha, ɗaya kuma fatiha da sura, kuma duk sallar ta yi fa. An.
An gane? Da haka Usaimin ya ce ita sallar jam'i, shi yasa Allah ya mana albarka da ita. Sallar jam'i ba ta lalacewa kawai. Ko da ya aka juya, har ma yake cewa idan yanzu na zo masallaci, na yi kabbar sallah, na fara sallah, Allahu akbar, matakar ban kulla raka'a ba, sai na ga wayannan su biyar sun shigo masallaci za su yi jam'i. Na riga na yi kabbara, na fara sallah, har na gama karatun Fatiha, na shiga sura. Kawai sai suka ce a wani bismillah bismillah, sai ya shiga, suka yi kama Allahu akbar Allahu akbar, yayi kabbara ya fara sallah. Usaimin ya ce kawai in taho in taho in shiga cikin sahun su kawai. In ka kula yanzu, ni da limami na waye riga wani kabbara? To a ina dan Allah dan Annabi sallah take inganta ka riga limamin kabbara in ba anan ba? A sallar jami'i ne ko take inganta ai. A kaga da yake a jami'i ne yanzu idan ka zo ka tsaya, wanda suka tsaya su biyar din an gama la ilaha illallah an yi, sai wani a baya sai ya ce Allahu akbar. Daga baya sai limamin sai ya ce Allahu akbar. Sallar shi ta yi wancan? Amma wancan fa muka ce me? Ta yi, saboda ba tare da shi dama ya fara ba, ya zo ya same shi ne. Ita sallar jam'i kawai tana gyaruwa ita. Kawai yadda zaka ka gyara ne kawai kake buƙatar ilimin ta. Shi yasa Allah ya mana albarka da ita. In sallah kai da sai a ce kai sallama ka sake sabuwa. Amma idan sallar jam'i ce za ta gyaru a hakan kawai, za ta kawai ka juya ta gyaru kawai, za ta gyaru kawai ita.
Malam.
Na'am baba.
Wani kamar ana sallar jami'a.
Eh.
Ga wasu mutane su suke kawai suna bin limami da wasu da ya ce Allahu akbar ba sa faɗa sai sanar lalba ba an sun kawai har mara shi kenan.
Kai wallahi tambaya mai matuƙar muhimmanci. Ni ma na sha gani wallahi, sai ga mutum yana sallah ko sallar shi ma shi kadai, sai ya zo wajen karatu a sirrance ba sai ga yaka. Bai da sallah fa. Bai da sallah. Wato shi karatun sirru suka ce aqallul jaharu bidayatus sirru, mu'azzamus sirru bidayatul jahari. Shi sirrun shine dole fa in zaka yi sallah fa dole dole sai ka motsa bakinka. Idan ka zo ka sallah sai kai tsit, to wannan fa baka yi sallah fa, dan ba karanta Fatiha ba. Dole bakinka sai ya motsa, wannan dole ne bakinka sai ya motsa. Amma in kai shiru ka karatun Fatiha ba, a zuciya ba a zuciya ake ba. Shi yasa Abu Hurairah yake cewa idan muka tsaya bayan manzon Allah muna gane karatunsa da motsawar gemunsa. Dan magana da manzon Allah yake sai muga gemunsa yana motsawa. Kenan bakin shi yana motsi ko baya motsi? Inda zuciya yake ai ba za ga wannan motsa gemun ba. Yace da haka wani lokaci har muke gane ma surar da manzon Allah yake karantawa. A nan ne ma aka samu mai littafin Akhta'ul Musallin Salahuddin Sa'id yake cewa a sallar azhar ana karanta raka'a 15, a la'asar ana karanta raka'a 7. Daga wannan sahabbai suka wannan calculation din suka samu wannan. Inda ba sa ganin motsa gemun manzo Allah ya za su gane? Da aka sha malamai suka ce shiru ɗin nan baka da sallah ne. A hadari ne ya haɗo a lokacin sallar magrib. Bayan an yi sallar magrib sai aka sanar imam sai ya ce wanda suke so su haɗa za su iya haɗawa, sai ya yi tafiyarsa. Idan wasu jama'a suka haɗa magrib da isha a wannan yanayin sun yi laifi? Ai ba su ba, ai liman ya fi su gaskiya. Wato mu gane, ganin hadiri bai sa a yi haɗin sallah. Ruwan sama ma mako, ruwan sama marka marka bai sa haɗa sallah. Abin da yake sa haɗa sallah shine ruwan sama mai tsanani, wanda idan mutane suka shiga gida fitowansu la'asar ko fitowansu isha zai cutar, to sai su haɗa sallah. Sanyi mai tsanani wanda idan suka yi magariba, shi yasa ma aka samu saɓani tsakanin Malikiya da ba Shafi'iyya bane. Malikiya da Shafi'iyya suna gefe ɗaya, Imam Ahmad ne a gefe guda. Imam Ahmad ibn Hanbal, Hanbaliya suna ganin cewa ya halatta a lokacin sanyi mai tsanani a haɗa magariba azhar da la'asar, a haɗa magariba da isha'i. Malikiya suka ce a'a, sun yadda a haɗa magariba da isha, amma ba su yadda komai sun yi haɗa azhar da la'asar ba, saboda a lokacin da rana sanyi kuma bai tsananta da yini, ya fi tsananta da yaushe? Da daddare. Malikiya suka ce ba su yadda ba, saboda Allah ya ce innas salata kanat alal mu'mini kitaban mawquta. Da haka sai sanyi mai tsanani ko tsoro mai tsanani. A sannan a cikin littafin Badr Zawji Tuhfatul Haramain na Imam al-Haramain da kuma sharhin Zurqani na Izziya, duka suka ce ana iya haɗa sallah magariba da isha, azhar da al'asar saboda caɓi mai tsanani. Wannan Malikiya suka ce anan kuma sun fi yadda nan ma magariba da isha caɓi. Idan yanzu aka yi ruwan sama anguwan ta cika maƙil, aka fito magariba da ƙyar, to idan aka ce za a fito isha, kaga yanzu muna da su wuta da su toci, su a wancan lokacin ai duk babu, akwai caɓi, akwai ruwa har gwiwa, akwai wahala saboda wannan cikar ruwan. To ya halatta a haɗa sallah. Saboda me yasa?
Dama an ba mu damar mu haɗin ne saboda mu samu sauƙi. An gane? Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.